Assalamu alaikum al'umma annabi, ine ma kowa fatan alkhairi. Yau sirrin da zan bada, wallahi duk wanda ya samu zai yi amfani da shi, kuma dama kowa jira yake ya samu. Bai da wahala, amma a cire bakin ciki a faɗa dan aiki yake. Kuma na gode ma Allah da samun shi, ni ma zan sanar ma da ƴan uwana su ƙara talakawa. Wallahi duk wanda ya wannan aikin su ya mun godiya in Allah ya yarda. Sirri ne wanda ba dai abinci ya yanke a gidanka ba, in Allah ya yarda, kuma ba tsafi. Wanda ya ce an yi tsafi to shine matsafi. Amma wannan sirrin daga Allah ne, ba wani magana a baka ba wani kuɗi ko wani abu, amma abinci kan wallahi ba zai taɓa yankewa a gidanka ba. Alfarman manzon Allah. Kaga wannan ganyen, zaka zo ka samu tumfafiya, wannan reshen nata misali, ba gashi ba. To zaka samu wannan reshen nata haka yayin nake complete. Wannan ganyen, ko kuma in ce wannan ai shine na ƙarshe, shi zaka balla haka da hannunka. In ka balle shi, sai ka dawo sai ka kari wannan na tsakiyar nan misali, wannan zaka balla, ka balli guda biyu, sai ka dawo ka kari wannan na ƙarshe, ka kari guda uku kenan. To sai ka sa wannan na tsaki na farkon da ka fara iba tsakiyar su, sai ka haɗa ka rufe, sai ka sa cikin leda ka kulle, sai ka gina gidanka ka rufe. Iyakarta kenan. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in Allah ya yarda abinci bai yanke gidanka ba, ko baka noma, insha Allah sai ka ba wani abinci insha Allah. Alfarman manzon Allah, dan Allah ka gwada, wallahi sai ka mun addu'a insha Allah. Ina ma kowa fatan alkhairi. Akwai akawun guda biyu na tagging ɗinsu, za ku iya zuwa ku follow ɗin. Sannan dan isar annabi amin sharing dan yan uwa su karu. Abin da na faɗa in ba ka gane ba, ka yi haƙuri, wata ran za ka gane shi, saboda ba amfanin mutum ya ɗauki sirri ya baka dan Allah dan manzan Allah kuma ka zo ka dame da tambayoyi. Ayyuka na kaɗai sun ishe ni riga da wando. Dan haka dan isar annabi a sharing, dan Allah kada ku mai yan uwan ku ruwa. Wannan mujarraban ne, yana yi, yana yi, yana yi. Albarkan manzan Allah, in dai kai zaka min addu'a, Allah ya bar mu da shugaban halitta. Ni kaina zan ma kaina wannan sirrin.
Yawwa al'umman manzan Allah, wannan da kuka ga na zo iba shine ganyen kainuwa. Ni dai alhamdulillah ban san iya fa'idar da na ci da wannan ba wallahi. Kuma kai ma zan ba kai ma haƙaru. Bai jahi annabi Muhammad sai na zama cikin wanda kake ma addu'a ta silar wannan. Kainuwa kenan da shan Allah, ba da shan mutane ba, da shan mutane ne ko ruwa ba ta sha ba. Wannan ƙananan daga cikinta zan ba da asiri biyu ne. Na farko na kasuwa, wallahi mujarrabi na yankan shakku, wanda duk inda kake Allah zai haska karka ciniki. Na biyu kuma na bindiga, mujarrabi shi ma da izinin Allah. Na bindiga ana zuwa a samu wannan, kaga akwai ƙanana akwai manya a ciki. To wannan ƙananan ita za ka samu, kaga misali wannan babba ce, to wannan ƙananan matashiyar na bindiga zan fara badawa kenan. Za ka zo ka ebe ta, idan ka ebe ta daidai gwargwado sai ka bari sai ana ruwan sama. Idan ana ruwan sama wannan, idan ana ruwan sama za ka ga wani lokaci ana samun ƙanƙara tana faɗuwa. Wannan ƙanƙarar wadda ta faɗo ita za ka ɗauka ka tattara ta wuri ɗaya, za ta koma ruwa. In ta koma ruwa sai ka haɗa da wannan ruwan ka daka da wannan ƙananan matashiyar kainuwar. Idan ka daka ya daku sai ka shanya ya bushe. Idan ya bushe to abin da ake so ka naɗa shi naɗin lofe za ka riƙa sha irin inda ake shan taba. Na baka sati 2, alfarman manzan Allah in dai bindiga ce wallahi sai an baka in Allah yadda. Kuma yana maganin makiya da mahasara. Na biyu a ɓangaren kasuwa, kainuwa mujarraban, kaga dai a saman ruwa take, babu yinda za a yi ba tashi hankali sa kainuwa te ƙasa. To insha Allahu yinda ka ganta a saman ruwan nan ba ka da wata fitina ko wata hayaniya za ta sa kasuwancinka yi ƙasa. Alfarman manzan Allah, Allah zai tsaida ka a idan duniya, kuma Allah zai tsaida ma kasuwar ka za ta tsaya daidai alfarman annabi. Ba ni ke yi ba, Allah ke yi, amma ka gwada Allah da zaka samu biyan buƙata. Yanda ake samo wannan kainuwa, ran Laraba ake zuwa ebe ta, manyan da ƙananan duk da ka samu. Idan ka ebe ta zaka zo ka shanya ta ta bushe, zaka daka. In ta da ku ta haɗu, zaka yi haɗa ta da gishiri da magi da komai ka daka ta, dakan yaji zaka yi mata. Sai ka nemi farar kaza ka sai ka yanka. Idan ka yanka ka gyara naman kai komai ake da buƙata, har 'ya'yanka ma zaka iya ba. Wannan yajin shine zaka ɗebo ka riƙa dan ka riƙa barbadawa kana cin wannan naman. So ɗaya ake yi a rayuwa. Alfarman annabi, in dai kasuwa ce zaka samu kasuwa mujarrabi alfarman manzon Allah. Na san asiri akalla zai kai 15 na wannan kainuwar, amma duk wanda zan bada ingantacce ne zan bada. Dan haka kai ƙoƙari kai sharing dan yan uwa su karu, kai ƙoƙari kuma ka ɗauka kai amfani da shi dan ka cimma gaci a wannan zamanin. Ɓangaren kasuwa da ɓangaren tsarin jiki duka yana da amfani. Da haka na ba al'ummar duniya ba bakin ciki, kowa ya ƙaru, ina ma kuma kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ban mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ma kowa fatan alkhairi.